Na lokacin aka tado shi yana magangarin Zaria ya toshe, kuma shine Zaria Abba.
Illallah. Na'am.
Gwagwa a ranar ne ya man wani abu wanda har yanzu ba zan manta da shi ba. Bagema ya man wani abu, har yanzu ba zan manta da shi ba. Burga ya man wani abin da har yanzu ba zan manta da shi ba. Ka san ana muna kari da Gwagwa, ba sara ya kawo man ba, ba wani abu ya man ba, mun kwanta, ni na kawo duka. Ka san me Gwagwa ya man? Kawai juya man rodi Juya rodin da ke hannun shi, ba wasa ya kawo ba.
Kayya wanda Na gane, na gane.
Juya man shi yayi.
Ya juya ya mai da cikin shi.
A'a, ba haka ba. Kawai yana tsaye haka, kawai ya juya man shi. Wallahi kawai dai na ganni bisa taki, kawai na ga ya raba ni.
Ka ɗauka ila ila illallah.
Wallahi kawai na ɗauka ya raba ni.
Wato iya aiki ne kawai a gwada ma.
Kai, wallahi haka yi man, juya man shi. To yanzu wani yaro zai iya zuwa ya tare Gwagwa?
Ina, ina.
Shi ya sanya har yanzu Yawwa, har yanzu idan na ga Gwagwa ya ɗauki icce ya zo, zan tari Gwagwa.
Ba irin yadin ba ne. Saboda tuna
Saboda tuna, ai makaranta ce, zan tuna ta abinda Gwagwa ya. Shi kuma Burga, kana ji ko? Burga shi kuma idan muka tai irin kamar muka tai za mu je irin ko ɗan sharani ko da yamma, za mu tai da su irin su Bokaci, kaji Allah ya bashi lafiya. Da za a riƙe ƙari, to da bulala fa.
Da hannun Burga.
Da hannu. Ba wai wannan duka, kawai bulala za ka yi ta ji, dole ka iya hidda duka.
La ilaha illallah.
Bulala, dole za ka iya hidda duka.
Lillahi inna ilaihi raji'un.
Dole za ka iya hidda duka.
Kayya. Wato da haka aka hore ku har Allah ya sa ku kai inda kuka kai a wannan sabga.
Muka kai. To yanzu sai kuma abu na biyu da ke ɗaure man kai. Idan na je na tarar da yara, wai wannan sarkin dawa ne, wai shi ma wa'in sarkin dawa ne. Sai in ga wai bala'in da aka yi da, to wai ina yaran suke?
Ka san nayi wani program da Lawan Eskila wanda haka turo kuɗi aka bashi. To ya yi kiɗan sarki na ƙala, sai na zo na ɗan yi kirari haka, sai nake ce mai lawai wani abu ke ban mamaki cikin kirarin da nake, na ce kai ka san idan lokacin da ana yin ta ba daɗi ne, bakin asibiti sai wane da wane. Sai lawai ke cewa ni ma roshe na yi, ya ce abin da ke ban mamaki wai yanzu sai ka ga yaro kankane da zuga. Ya ce inda da ne wallahi yaro bai isa ya wurin wasan ba ma, dan kallo nesa nesa ake shi da yan tauri. Ya ce amma yanzu yan kallo ba ka gane yan kallon, ba ka gane yan tauri, a cin kuɗi wuri guda.
Wallahi.
Lawai ya ce shi ma abin da na bashi mamaki.
Wallahi ba Jamilu, in na je na ga wai ana kiɗa, abin na ban haushi, wai kowa ya zama sarki. Wai kowa yanzu sarki ne.
Haka ina ta koma.
Wanda lokacin da aka yi bala'i lokacin, kai Jamilu, akwai wani haɗa da ake yi a duk shekara.
10 ga watan azumi.
10 ga watan azumi. Allah ji kan Muhammad.
Waɗanda kenan.
Allah ji kan Dangware. Allah ji kan Muhammad.
Lele.
Allah ji kan Muhammad. Waɗan ya ci shi. Yau idan aka a hilin tura.
Ka bari ba daɗi, Allah ya sa mu gama lafiya.
Allah Kai dai ka bari kawai, Jamilu. Jamilu, ina gaya maka, billahi azim, lokacin da ake haɗan goman azumi akwai wata shekara.
Kaga wani lokacin ba waya ke da kai ba.
Ba waya.
Haɗa koma cin amana.
Yo informal.
Sai dai muna nan cikin ɗakin A waya a ce a zo a yi mu.
Ka gane. Ka gane, lokacin ko mu muna da infomomi wa'anda ba wa'anda su Ka gane, infomomin mu su da ke zuwa, su manyan mutane ne zaka gani ma, wanda baka tunani.
Amma ai su ma.
Za su je su ce a suna wuri kaza, za su je da mashin.
Ana abu To a ga wannan sai sun zo.
Eh, suna ana
Yanzu ko yaro ba kiwa da an aika ta dandana cikin sakan sakan.
Akwai wani faɗa da aka yi, akwai wani faɗa da aka yi na goman azumi. Burga ya ce dukkan mu mu koma mu bar bakin asibiti. Ina kwana gidan yara. Kayan a dai wannan lokacin Kahin ka kai gate ɗin KCK.
Wurin KCK ka ga gate ɗin KCK.
Sai da suka taho nan, sun zo bakin asibiti sun tarwatsa.
Sun yi ta hanya.
Dama duk mun kwashe karnukan, da an kwashe mai, duk wani abin da ke cikin gidan wanka an cire shi, saboda dama an san da zuwa.
An san da
Sai muka koma can tsakanin makabarta da asibiti da gidan yara. Sai da suka taho, sun zo bakin asibiti, sun taho ana shewa, ana wannan, mun kuma muna cikin 'yan ganyayyakin itacen nan. Kawai kwatsam sai suka Haba, sai dai suka gama mun.
Ana ganin an ci gani wa. La ilaha illallah.
To nan mai durguya wani abu, ka san me?
Ina tuna wannan.
Ba ma amanin ka zai kallon wasa.
Wa zan kalla?
Sai ka ga yaran In ya tana kirari wai shi sarki ne, shi yanzu a unguwarsu ba shege sai shi.
Yo, wa zan kalla?
Sai
Wa zan kalla? Sai dai abu wai ka ga yaro yanzu wai shi yana sarkin dawa, amma kowace unguwa yana zuwa.
Kowace, eh.
Kowace unguwa yana zuwa.
Mata sa kallon bare sai ta wasa ce.
A'a. Wallahi sai dai ka tayi, wallahi in dai kana son ka shiga ko ƴan uwa gare ka, in za ka je Wallahi dai ka shiga da daddare kai basaja.
Sai dai ka basaja. Inna lillahi wa inna
Wallahi dai ka je da daddare in zumunci ya kama na dole ne, wallahi dai ka je da daddare.
Inna lillahi wa inna
Amma da rana ƙarya kake.
Na'am. To, masu kallon mu, Jamilu Baushe suna na, dan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da ake gani dai, magana wata bugi magana, dan na lura auta idan muka ƙyale shi zai iya kai gobe bai gama maganan nan ba, saboda abubuwan da yawa, kuma muna bisa hanya, shi kuma yana bisa aiki. Amma kafin mu sallame shi, auta, me kake so ka faɗi abu na ƙarshe, saƙonka ga mutanen Katsina, tunda dai kai yanzu Kano ta anshe ka? Gashi na bakwance ka Kano, kuma gashi mun samu tattaunawa, muna ta so mu yi a Katsina bata yi ba, ashe na Allah kaddara za a yi abin.
Wallahi abin da ke da kwai, Jamilu, yanzu abin da ke ɗaure man kai Katsina, wai hakura ke da kwai da kwari a Katsina.
Eh, amma
Ni abin da ke ɗaure man kai yanzu kenan, wai kura ke da kwai da kwari a Katsina. Lokacin wa Jamilu, ka zan da na manta ban baka labarin Iro ba.
Wani Iro?
Iro gurgun gwagwa. Da ni da Iro da Durgu za mu je mu kwance jakkunan gidan gwagwa. Za mu te can yan waya, mu je mu yo ciyawa mu taho da su. Mu yo ciyawa mu taho da jakkunan nan. Mu to ba kowa ya san Iro ba ma.
Ba ina na ga ma in yaro bai shekara 30 ba, duk wannan labarin da kake ba da ba zai sani.
Wallahi wallahi ba kowa. Kuma ka san wani abu, Jamilu, ka san babbar kuma majalisar Yadakwari, ina kwanan mahauta, ina transformer. To duk wani baya da kwari nan ne duk daren duniya.
Sai an haɗu.
Wallahi muna nan zaune da ni da Durgu Kayan ka kai hasumiya, wannan transformer ai kamar ai yara ce wurin.
Daidai kayan akai hasumiya kenan. Yara ce wurin.
To nan daidai nan duk dare ko mi ka riko zaka same mu na da ni da Durgu. Kuma ko gwagwa kowa zaka same shi a nan. Nan ne in dare ba mu da majalisar da ta wuce nan bisa wannan Bisa bangon transformer muna nan duk daren duniya.
Dan dandamalin transformer. Yanzu Kwaso, akwai wani abu da Sama'ila Dirgo yake yi a cikin garin Katsina wanda kusan har dai ma'aikata kamar sun yi na'am da abin nan. Saboda aiki ne wanda yake wanda ko state CID kila iyaka aikin da za ta yi kenan. Wai ya ce shi da a ce yaron shi yana gidan yari Allah ya sauke, ƙara a ce yana asibiti Allah ya sauke, ƙara a ce yana gidan yari. Idan ɓarawo shiga unguwarsu yanzu da daddare, to sata sai dai in ya je can lahiran ana yi yayi.
Shine tsari na gaskiya.
Idan kuma ya shiga da rana, to in Allah da in ya koma majalisar ta barayi zai ba abokan shi labari, in baka taba shiga ba kakka shiga, in kuma ka shiga ka ta lahiya, to Allah ya taimake ka ka ƙara shiga.
Ka san wani abu?
Kai ya kake gani a wannan aikin, ya ci gaba da yi koko ya haƙuri a wannan aiki?
Eh, akwai shawara biyu ce.
To.
Wannan aikin dole ne.
Na'am, ya ce wa shi ko zai mutu saboda haƙƙin al'umma kan shi.
Da ka Yawwa, mai unguwa ne, amma akwai abubuwan da yanzu dole sai ya rage su. Saboda yana jagorantar al'umma. Dole ne wani abin sai ya kau da kai. Na biyu kuma, mu lokacin da muka yi ba a hore mu ba ka da uban da za a ta faɗa ya ɗauko tsinke guda na wani.
An ce ba sata ha.
Ba sata.
Kawai sai dai a ta asara.
Wallahi sai dai kai mun sha mu kilashin da motar 'yan sanda su gan mu da makamai su wuce su wuce mu wuce.
Alhaji Isa ce bai ƙaunar ɓarawo. Ya ce in dai kai ɓarawo
Su wuce mu wuce, ba ruwansu, sun san mu ba barayi bane ba. Kawai abokan faɗan mu ne za mu je a yi faɗa da su. A lokacin kaga Gali Mesa shi ma ya sha ƙalubale ga Unguwarsu ya sha ƙalubale, shi ma ya dan sha ƙalubale.
Allah sarki. Ayyo Allah.
Da shi da wannan guda ya manta sunan shi nake, wallahi ya sha sun sha ƙalubale a unguwar Saboda su suna ƙawayya da kwari, kuma su kuma unguwar kura kura suke.
Sun Allah sarki. Kuma su Sai suka ta fuskanta abubuwa.
Abubuwa kala kala A lokacin.
Allah sarki. Masu kallo, ku biyo mu a karo na biyu insha Allah da ni da Yusuf Kwaso, dan zai da za ta kasance. Dan yanzu dai na same shi a Kano.
Shi kuma zai same ni a Katsina in Allah da na kawo mashi tawo ziyara, zai kai man tashi.
Yawwa, amma zan baka.
Za ku daga Ne nasiha ka ga wa'annan yaran da suke yawaita bai ta tsakanin juna, suna kallon cewa wannan yana wannan ɓangare na goya ma wannan baya, wannan yana ɓangare na goya ma wannan baya, kuma su wa'in ɓangarorin da ake goya ma baya kansu a haɗe yake. Su kuma yaran sai su zo, wannan ana kirari sai ce ni wane wane ne nawa, ko ni wane wane ne nawa. Menene kiran ka ga wa'annan yaran na Katsina?
Wannan yara na Katsina, ka san yara suna haɗa hasumiya. Kawai wa'annan yara, duk wanda bai bari ba, aka gaya mai bai ji ba. Manyan sulhun gwagwa ya gaya mai bai ji ba. Burga ya gaya mai bai ji ba. Yanzu ba kowane yaro ya san Bage ya faɗa ba, ba kowane yaro ya san Haruna ba.
Wane yaro? Ina Bage? Ai lokacin da Bage ya faɗa, ai wa'annan yaran duk da suke wannan
Ina maulidi yanzu, zagayen maulidi da ake.
Lahiya lau ake yi yanzu.
Da ya ka ji zagayen maulidi da ake, akwai wata shekara aka tara mu, har da alin malam aka zo. Ai saboda irin masu yawo da su sanya riga, ƙazamar riga da casbi da wane ne, sai malamai suka ce dan Allah ana sa a hidda
hidda su daga ciki na.
Lokacin gwangwan ba a fasa ta ba, lokacin gwangwan tana kasuwa.
Ba a plaza ba. Ba a plaza.
Tana kasuwa, ba ko sabon titi ba ai.
Ba a
Tana kasuwa. Lokacin sai aka yi mamu riga, falmara, kowane Yawwa, aka shara ce aka yi karama, sai aka yi hoton Inyas.
kamar irin LDLA. Na gane, Na gane,
masu kishin raya maulidi. Sai mun je, kun zo kuna ta wannan akwai kwanta, suna yi wannan akwai kwanta, ya Allah, da bulalinmu sai mu ba ku kashi, mu hidda ku, kuna ɓata maulidi. To shekara akwai wani haɗa da aka yi daidai na, ka san inda aka yi matarin, kowa inda ya je bakin area.
Wurin su mai adda.
Wurin su mai adda.
To yanzu ka yaro bai san mai adda ya haɗa ba.
wurin Kai dai ka bari.
Yaro bai san gida ya haɗa ba. Kai la inna lillahi.
Yanzu ka ga Bari ina baka mama, ina baka wani wannan labarin. Kawai Jamilu, kawai irin masu kishin raya maulidi in muka dinga ba mutane kashi, muna da yawa. Wallahi kawai Jamilu, to dama mun san bakin gwangwan ana nan ana jiran mu. Karyo kwanan.